Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Allah ka nufe mu da alkhairi. Allah ka nufe mu da alkhairi, Allah ka hane mu da sharri. Duk inda muka yi niyyar sharri, Allah ka juyar da sharrin nan ya koma alkhairi. Allah ka sa duk abin da za mu yi wa ƴan uwanmu zato mai musu zaton alkhairi Allah. Allah kar ka samu yi wa ƴan uwanmu zaton sharri. Ka zaci mutum da sharri sai ka ga a'a, ai duk sururi ne, duk sururi ne, duk shauki ne na ƙaunar. Na gama komai. Ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah.
Da gaske?
Ƙwarai ku.
To yanzu ya aka yi?
Ai na same ta na shigan mata da ɗan akuya.
Ɗan akuya?
Ƙwarai kuwa.
Gidanmu?
Saurayin ɗan akuya na kai. Eh, kuma cikin taimakon Allah ina ba ta karɓe shi ta bata ce in ba, bata ce in ba.
Sai ta karɓe? Kai! Ita ma dai umma.
Wallahi.
Kai? Sai ta ce maka menene?
Ai, kawai ta karɓa ta gode min, ni kuma na gode wa Allah.
Yawwa.
Tana gode min na gode wa Allah ni kuma.
Shi yasa nake ƙara son ka kullum.
Eh. Na fi ki son ki fa. Dan ni yanzu zan iya tafiya daga nan har mai gatara a ƙafa a kanki.
A'a. Allah?
Ƙwarai kuwa, daga nan in wuce mai mujiya.
Allah shi yasa nake son ka sosai.
Ai duk mai son Allah mai son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wallahi ba zai wafanta ba. Na rantse da Allah har a riƙa wai an zurfafa akan son annabi waye da waye, wallahi zaki ga bala'i da masifa da zai afka musu.
Gaskiya ne.
Eh, ba gidanku ba, haba.
Gidanmu? Ah.
Ba da gidanku nake ba yas.
Da wa kake?
Kwaran kwatsa dubu ta afka min ana ruwa, ba da gidanku nake ba.
To da wa kake?
Al'umma wanda duk abu na alkhairi idan zai zo in ba gurinsa zai zo ba, an ta ya muɗi. An ta cewa kaza da kaza, ai ta surutu. Ba kyau in kaga dan uwanka yana ba daidai ba ka zatan masa alkhairi.
Haka ne?
Eh, in kai masa zaton alkhairi wannan alkhairin sai ya zawo ya same ka. In kai masa zaton sharri ko bace ma ko mu da ɗaya ga sharrin ya zo, in ma ya same shi kai ma sai ya afka ma. Aya ce guda.
Ka shi yasa kullum nake ƙara son ka saboda ka iya tawakkali.
To ya zan yi? Ai mumini ne ni kuma matafanni ni.
Yanzu dai ka ga tunda na taho a hanya na samu maka wannan na ce zan kawo maka.
Me?
Wannan?
Wannan sai yara, mu an tsufa, an tsufa yanzu rayuwa sai dai neman lahira. Eh, sai dai neman lahira. Ba komai. Eh, soyayya a bari ce, amma mu yanzu mu sai dai neman lahira. Kwarai kuwa.
To amma dai ai soyayya muke.
Eh, wannan ba a nan ba. Sai kin zama muharrama ta. Aiki kwantar da hankalinki, abu ɗaya ne yanzu ya rage mana.
Eh.
Ƴan yamu ɗiɗi, ƴan gutsuri tsoma.
Ai sun daina tunda na gaya wa gidanmu cewa ni kai kaɗai nake so kuma kai kaɗai zan aura.
Tunda mun shawo bakin zaren nan, kin san shi lamarin aure da arziki da neman aure wannan akwai surati. Duk inda ka zo kana neman arziki za ka yi ta shan kushe. Haka duk inda ka zo neman aure za a riƙa ai an je an kwakulo asalinka. Eh, dole ki toye kunnen ki.
Kullum maganar da kenan a kaina wai in rabu da kai, ni kuma ce wallahi.
Sharri ne, sharri ne, sharri ne na mutane, sharri ne na hedan.
Ni na sani.
Ai hedan.
Wai matarka ba ka ba ta abinci?
Da
Wani ma zan zo in rame na ci kullum ƙatuwa zan dinga.
ai zance ne, rudani ne, a'a, zance ne na banza a gurin mutanen banza. Shi yasa ake son kullum ka nufi ɗan uwanka da alkhairi, ba a son sharri. Eh, mu je ɗan taka miki dan kar a ga kin daɗe a ɗauka eh abin.
Yanzu to yau baka taho min da abun ba.
Menene?